Karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana. Sashen Hausa na BBC ne ke magana akan mita 25 da mita 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan
Ita kuwa kasuwar
ku ji cewa Donald Trump da Kamala Harris sun amince da ranar da za su yi muhawara ta farko. Ƙasashen Amurka da Egypt da Qatar sun yi kira ga Isra'ila da Hamas da su koma teburin tattaunawa domin tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya, mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima ya yi zargin cewa waɗansu 'yan siyasa ne suka yi amfani da zanga-zangar matsin rayuwa domin haifar da rudani.
Hakika akwai damuwa a kasan, amma gaskiyan abun zanga-zangar akwai wayanda suka shigo, akwai 'yan siyasa da suna da boyayyen manufa wanda suna so su kawo rudani a kasan.
A ɗayan ɓangaren kuwa, ana ci gaba da samun ƙaruwar matsalar rashin tsaro da garkuwa da mutane a wasu garuruwa da ke iyakan Najeriya da Nijar ta ɓangaren jihar Maraɗi.
Can wannan gundumar dai ta Gabi ita ce dai ta samun hare-hare a cikin 'yan kwanakin nan. Sun kwashi mace shida har ma suka kashe mutum guda. Yanzu wajen mace guda tara ke ga hannun 'yan ta'addan.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Donald Trump da Kamala Harris sun amince da ranar da za su yi muhawara ta farko a gidan talabijin ɗin ABC, inda suka ce za a gabatar da muhawara a ranar 10 ga watan Satumba. Hakan na zuwa ne bayan da Mr. Trump ya ce a shirye yake yi muhawara da abokiyar karawar tasa ko sau nawa ne kafin zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a watan Nuwamba.
The other side has to agree to the terms. They may or may not agree.
Trump kenan yake cewa dole ne sai ɗayan ɓangaren sun amince da sharuɗan muhawarar, ban sani ba ko za su amince, ba ta iya tattaunawa da 'yan jarida, saboda haka da ƙyar ta iya. Harris dai ta tabbatar da cewa za ta halarci muhawarar. Wata kotu a Amurka ta samu wani tsohon ministan kuɗin Mozambique da laifin haɗa baki shekaru 10 da suka gabata da ya janyo matsalar tattalin arziki a ƙasarsa. An samu Manuel Chang da laifin ansar wasu kuɗaɗe ta bankunan Amurka da sunan bashi cikin sirri waɗanda aka nuna cewa za a biya wasu tarin jiragen kamun kifi da kuma sauran ayyuka. Sai dai an yi sama da faɗi da rancen da aka ansa tare da barin Mozambique da bashin sama da dala biliyan 2. An kama Chang ne a Afirka ta Kudu, inda aka wuce da shi Amurka domin fuskantar shari'ar zamba cikin aminci da cin hanci da rashawa. Za a yanke masa hukunci nan gaba da zai iya kaiwa zaman gidan yari na shekara 20. Rahotanni daga yammacin Rasha na cewa Ukraine na ci gaba da faɗaɗa samami a yankin bayan kwashe kwanaki 3 suna musayar wuta ta ƙasa a kan iyakar Kursk. Gwamnan yankin ya bayar da umarnin kwashe al'ummar ƙauyuka huɗu bayan abin da ya kira da gagarumin harin jirgi marasa matuƙa na Ukraine. Gwamnan dai ya shirya kwashe mutanen ne a bas-a bas da kuma jiragen ƙasa.
Мы договорились с РЖД. У нас
Ya ce mun cimma yarjejeniya da hukumar jiragen ƙasa ta Rasha, yanzu haka jirage uku sun iso waɗanda za su kwashi mutum 2,400. Rasha dai ta ce ta tura da dubban dakarunta da motoci masu silke zuwa yankin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Amurka da Egypt da Qatar sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa inda suka kira ga Isra'ila da Hamas da su koma teburin tattaunawa domin tsagaita wuta tare da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Sanarwar ta ce an tanadi abin da yarjejeniyar ta ƙunsa, abin da kawai ya rage su ne matakan da za a bi wajen aiwatarwa. Isra'ila ta amince za ta halarci zaman a Doha ko a Cairo, sai dai Hamas bata ce komai kan hakan ba.
The renewed diplomatic push comes amid escalating tension in the region
Wakilin BBC kenan yake cewa batun cimma sabuwar yarjejeniyar diflomasiyyar na zuwa ne bayan da zaman ɗarɗar ya ƙaru a yankin na Gabas ta Tsakiya sakamakon kashe shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran. Ɗan tsohuwar Firaministan Bangladesh Sheikh Hasina ya shaida wa kafar watsa labaran India cewa mahaifiyar shi na shirin komawa ƙasar bayan sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya ta tsayar da lokacin da za ta gudanar da zaɓe. Tsohuwar Firaministar ta sauka daga muƙaminta tare da tserewa makwabciyar ƙasar India a ranar Litinin bayan kwashe makonni ana zanga-zangar adawa da mulkinta. An rantsar da gwamnatin riƙon ƙwaryar da Muhammad Yunus, wanda ya taɓa lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya, zai jagoranta a jiya Alhamis. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su.
'Yar takarar shugaban ƙasar Amurka ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta yi maraba da sanarwar da Trump ya yi akan cewa a shirye yake ya shiga muhawararsu ta farko ta shugaban ƙasa a farkon wata mai zuwa. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma ba da shawarar ƙara wasu muhawara guda biyu, duk da cewa har yanzu ba a tabbatar da su ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A yanzu dai ta tabbata cewa 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrats Kamala Harris za ta yi muhawara da babban abokin hamayyarta na jam'iyyar Republicans Donald Trump a watan gobe. 'Yar takarar shugaban ƙasar Amurka wadda a yanzu haka ke rangadin wasu jihohi da za a yi fafatawa mai zafi sosai a kansu, ta faɗa wa 'yan jarida cewa ta ji daɗin cewa babban abokin hamayyarta Donald Trump a ƙarshe ya amince su yi muhawara a ranar 10 ga watan gobe.
I'm glad that he's finally agreed to a debate on September 10th. I'm looking forward to it, and
Ta ce, "Na yi farin ciki da cewa a ƙarshe ya amince da muhawara a ranar 10 ga watan Satumba. Ina fatan ganin wannan rana kuma ina fatan zai bayyana a wannan rana." Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka ta kuma ce a shirye take ta sake yin wata muhawara bayan ta ranar 10 ga watan Satumbar. Tun farko ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump ya ce yana son ya ƙara yin muhawara sau biyu a watan gobe, kuma na farko ita ce wadda za a yi a kafar yada labarai ta Fox News. Sai dai a jawabin da ya a Florida, Mr. Trump ɗin ya ce abu ne mai wuya abokan hamayyarsa wato Kamala Harris da mataimakinta su iya tabbatar da tsaron ƙasar. Ya kuma mai da martani akan shakkun da shugaba Biden ya nuna akan cewa ba zai amince da shan kaye cikin lumana ba.
Of course, there'll be a peaceful transfer, and there was last time.
Ya ce tabbas za a miƙa mulki cikin kwanciyar hankali da lumana. Ko a can baya ma haka aka yi, kuma ko a wannan karan ma za a miƙa mulki cikin kwanciyar hankali. Fata na dai shine zaɓen ya kasance mai sahihanci. Tsohon shugaban ƙasar Amurka ya ce ya gwammaci ya fafata da Kamala Harris fiye da Joe Biden, ko da yake ya amince da cewa zai iya rasa kuri'un wasu mata baƙar fata. Amma duk da haka ya ce yana ci gaba da samun karɓuwa a yaƙin neman zaɓensa.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, a karon farko tun bayan zanga-zangar tsadar rayuwa da 'yan ƙasar suka yi, mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima ya yi zargin cewa waɗansu masu muguwar manufa ne suka shiga cikin zanga-zangar, lamarin da ya sa abin ya fi muni a arewacin ƙasar. Zanga-zangar dai ta janyo asarar rayuka tare da ɓarnata dukiyoyin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, mataimakin shugaban ƙasar ya ce gwamnati na sane da yanayin da ake ciki kuma ta soma ɗaukar matakan magance matsalolin.
Hakika shugaban kasa yana sane da yanayin da al'ummarmu suke ciki, kuma yana tausaya musu kuma yana ji musu. Insha Allah gwamnati na kawo tsare-tsaren mu ga cewa al'ummarmu an ɗauki mataki na ƙarfafa su, musamman ma ta fannin abinci. Dole mu ɗauki matakai don a rumbun gwamnati mun cire hatsi da dawa da kuma masara har kusan ton 42,000 don mu tallafa wa al'ummarmu. In kuma ka lura, don abubuwan da ke faruwa, an kara albashi mafi ranta daga 30,000 zuwa 70,000. Bugu da kari, akwai gidauniyar taimakawa ɓangaren noma, wato Agricultural Development Fund, inda aka ware biliyon 100 don a tallafa wa manoma miliyon 5.
Amma yaushe za a fara ba manoman wannan tallafin?
An ma fara bayarwa, an fara taimakawa. Kamar a Jigawa mun noma alkama kusan hekta 65,000, kuma insha Allahu za a yi noman rani musamman ma daga Nuwamba, watan Nuwamba, 10 ga watan Nuwamba.
Wato watan 11 kuna so za ku fito da tsarin noman rani?
Insha Allah, insha Allah.
A duk faɗin Najeriya ne ko kuwa?
Arewan Najeriya, daga arewacin Najeriya, daga Sokoto har zuwa Borno. Abin da ke addaban mu shine rashin zaman lafiya. Kuma insha Allah gwamnati na dokan matakan gaggawa ga cewa an samu cikakken zaman lafiya, musamman ma a arewa maso yamma. An dan samu sauƙi a Borno da Yobe. Ba a samu cikakken zaman lafiyan ba, amma in ka tuna da jiya da yau ka san an samu canji.
To da yake kayi maganar zaman lafiya, kwanan nan aka yi zanga-zanga.
Aka yi bore na tsadar rayuwa a Najeriya. Sai dai a arewacin Najeriya lamarin sai ya yi muni, aka yi ta sace-sace, aka yi ƙone-ƙone, aka yi abubuwa. Kamar kuna ganin ku me ya jawo haka?
Hakika akwai damuwa a kasan, kuma an samu zanga-zangan ta yi sanani a arewacin Najeriya. Amma gaskiyan abun, zanga-zangar akwai wayanda suka shigo wanda bai cancanta su yi hijacking zanga-zangar ba, don akwai manufarsu a ɓoye da ni da kai ba mu sani ba.
Kamar su waye kuke tunani?
Akwai 'yan siyasa da suna da boyayyen manufa wanda bai fito a bayyane ba, wanda suna so su kawo rudani a kasan, suna so su jefa kasan a cikin wata rikici da ba za mu fita ba. Ka san me ya faru a Sudan, a tuna da me ya faru a Libya. Muna nan akan bakanmu, insha Allahu za mu ɗauki duk matakan cewa mun taimaka al'ummarmu da mun san suna cikin tsananin rayuwa, amma kuma akwai hakkin al'umma mu ga cewa an kare dukiyoyinsu da rayukansu.
Wani zai ce watakila zanga-zangar ta fi kamari a arewacin Najeriya ne saboda zargin cewar ko gwamnati na ɓangaranci, ana nuna fifiko ga al'ummar Yarabawa haka maimakon sauran ƙabilu na Ibo da Hausawa.
Wannan maganan siyasa ce kawai. In za mu yi zance ta fi sabilillah, ai ministoci su 46 ne, 24 daga arewa ne. Manyan ma'aikatan gwamnati wanda suke da amfani ga arewa, kamar fannin tsaro, kamar fannin ilimi, kamar fannin noma, su waye ne suke jagora?
Wato kai a tunaninka da ana yi wa kowane ɓangare adalci?
Ba ma adalcin ba, ana ma fifita arewa.
Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima kenan. To za ku ji cikakkiyar wannan hira a filinmu na Gane Mana Hanya na gobe Asabar. To bayan kwashe fiye da mako guda ana gudanar da zanga-zangar kawo ƙarshen wahalhalun rayuwa a Najeriya, wasu daga cikin waɗanda suka jagorance ta sun koka akan yadda suke zargin cewa jami'an tsaro sun ci zarafinsu, inda suka yi amfani da ƙarfi da ya wuce kima. Comrade Faruk Muhammad yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Gaskiya babban korafin da muke da shi shine akan kwamishina 'yan sanda na Abuja, shi Mr. Bernard Egwe, saboda mun gabatar da korafinmu a hukumance a kansa ga National Human Rights Commission da ECOWAS da kuma ministan shari'a na Najeriya, saboda ya yi amfani da ƙarfi fiye da kima a kan 'yan zanga-zanga ranar Asabar, ranar 3 ga wata, inda aka rinka harba wa 'yan jaridu da 'yan zanga-zanga waɗanda ba wai masu tada husuma ba ne, ana harba musu barkonan tsohuwa, ana cin zarafinsu, ana cin mutuncinsu.
Da farko da kuka bayyana cewa za ku shirya ita wannan zanga-zanga, kun bayyana cewa ta lumana ce, amma akwai zarge-zarge matasa sun yi amfani da wannan dama inda suka riƙa ɓarnata wasu dukiyoyin gwamnati tare da kai hare-hare wasu wuraren da ba su kamata ba da kuma satar dukiyar jama'a.
Zanga-zangan nan ba ta da shugabanci, kuma duk abin da ba shi da shugabanci akwai matsala a kai. Amma zanga-zangan nan ko an ce kar a fito, mutane sai sun fito sun yi ta, saboda mutane a fusace suke saboda matsanancin rayuwa. Don haka ranar 26 ga watan da ya wuce, watan Julai, muka gabatarwa da takarda National Human Rights Commission da shi shugaban alƙalan alƙalai na Najeriya cewar jami'an tsaro su gane cewar su wane ne masu ɓata gari, su waye waɗanda za su yi zanga-zangan nan, domin gwamnati ta gane kuskurenta. Za mu yi zanga-zangan nan bisa tsari yadda doka ta tanada ta ƙasa.
Da yake an gudanar da wannan zanga-zanga a kusan sassa daban-daban na Najeriya.
Na.
Amma kuma gwamnatin tarayya da farko ta nuna ta amince da zanga-zangar, amma bisa tsari, cewa akwai wuraren da aka keɓe kamar dandalin She Eagles da ke nan birnin tarayya Abuja. Amma kuma sai aka ga an mamaye hanyoyi da makamantansu, saɓanin irin wadda ta wakana a jihar Lagos. Baka gani na daga cikin abin da yasa 'yan sanda suka ɗauki mataki na ganin cewa kada a samu zanga-zanga ta kazance ta koma wani abu daban?
Wannan gaskiya ne magana ka. Ai wannan hargitsi da kake faɗa an same shi a Lagos, an same shi a Rivers. Surulere an samu tarzoma rana ta farko. An je an yi dilin da wannan ɓata gari. Waɗanda kuma suke masu zanga-zanga ne ta lumana, lami lafiya kalau, an zo an ba su kariya. Ba wai yanda ya faru a nan Abuja ba. Duk wanda ka ga ya je National Stadium, wannan ya san me yake yi, ba ɓata gari ba ne. Me je sata, me je zai ɗauka a National Stadium, MKO Abiola Stadium? Ya za a yi mu cimma wannan gaci da za mu samu mu zauna da shugaban ƙasa, shi President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, domin mu tattauna a samo wa Najeriya mafita.
Gashi yanzu wannan zanga-zanga an shiga kusan fiye da mako ɗaya da soma ta. Shin za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, bukatocin da kuke da su kamar ita gwamnatin tarayya an samu sauyi ta karɓa muku?
Za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda ina so in ja hankalin 'yan Najeriya, babbar damar da aka cimma shine wannan jawabi na shugaban ƙasa da ya bayar cewa shi ya yarda ya tattauna zama na maslaha.
To wani abu kuma da aka lura da shi shine yadda masu zanga-zanga suke riƙe da tutar wata ƙasa.
Ga waɗannan suna ɗaya daga cikin marasa kishin ƙasa, magana ta domin Allah kenan, da kuma son kawo wani abu. Ba ma tare da su, domin so muke mu samar da fuskantar juna tsakaninmu da hukumomi da suke shugabantar mu.
Comrade Faruk Muhammad kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zanga a Najeriya. To hukumomi a ƙaramar hukumar Wudil da ke jihar Kano sun ce jami'an tsaro na ci gaba da karɓo kayayyakin da wasu ɓata gari suka sace a sakatariyar ƙaramar hukumar lokacin zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma a makon da ya gabata.
Kekunan ɗinki ne na miliyoyin kuɗi suka sace su, sannan takinmu wanda muka ajiye shi na siyarwa duka suka sace shi. Gaba ɗaya ofis mu da yake cikin ƙaramar hukumar zai suka taya duk an lalata shi, duk wani abu da yake ciki an sace.
Sai a kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin kace ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu